أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. A masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin gona. Amma kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like na bidiyon namu, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. A gona a mafarki istighfari ne, yana da ma'anar istighfari, kuma shi ma istighfari yana da ma'anar gona. A wanda ya mafarki ya ga yana share da gonansa, to wannan yana nufin mai mafarkin yana zakewa matarsa, yana zakewa matarsa a halin mu'amalansa na aure yadda ya kamata. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga gonarsa ta bushe, to hakan na nufin matarsa ainihin abin tumɓukewa ce ga barin aure. Allah ya kiyaye. Idan kuma ya yi mafarki sai ya ga wani na shayar da gonarsa, wani can ba shi ba, sai ya ga yana shayar da gonarsa, to wannan mai shayar da gonan a mafarki wanda ya gani yana shayar masa da gona, to gaskiya yana ha'intar matarsa, yana ha'intarsa da matarsa, wato yana tarayya kenan da matarsa. Allah ya kiyaye mu. Sannan gona a mafarki dai, kamar yadda nake muku bayani, yana nufin mata, domin ita mata ita ce ainihin ake shayar da ita da ruwa har ta samu ta ɗau ciki ta samu haihuwa, kamar yadda ake shayar, Allah ke shayar da ruwan sama, ake shayar da gona da ruwan sama har ta samu ta fitar da tsire-tsire. To kaga idan gona ta kasance tawilinta ya kasance mata, to itatuwa ma za su kasance ainihin itatuwa na gona ko tsire-tsire na gona za su kasance mutanen wannan matar ne. Kuma hakanan 'ya'yan itatuwa a gona a mafarki suna nufin 'ya'yar matan nan tashi. Gona kuma yana nuni da ainihin mata da 'ya'ya da dukiya da daɗin rayuwa da gushewan baƙin ciki da ainihin gurɓata. Haka zalika gona yana nuni da wajen walima wanda akwai abinci a wajen, abinci masu launi-launi mabambanta, ko kuma gidan wani shugaba matattari wanda ya tattara sojoji da ainihin ababen yaƙi mabambanta. A nan muka zo muku ƙarshe da fassarar mafarkin gona. Kada ku manta dai ku yi subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Kuma har kullum muna nan muna maraba da ainihin tambayoyinku a sashen comment. Za mu in sha Allahu za mu ba ku amsansa a rubuce ko mu yi muku bidiyon shi in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.